Hello friend, assalamu alaikum, barkamu da sake kasance a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Hamraz. Kamar da kuka gani, kowa ya san akan me ma zan magana, akan Opay. In har na san dai kowa ɗaiɗai ne wanda a ce a Najeriya ko a wata ƙasar ma baya amfani da Opay. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi sosai a cikin Opay. In har dai kana da account na Opay kuma kana transaction ko ya ne zaka samu kuɗi a cikin application ɗinka na Opay ba tare da ka sha wahala ba. Ko ku ne dai ba ku san hanya ba, amma zan nuna muku insha Allah. Amma kafin nuna ma, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Hamraz, kar ka manta da subscribing, I liking, I share domin wasu amfana. Na gode. Sai a cikin bidiyon already yanzu zan zo shiga cikin application ɗina na Opay, kai ma sai ka shiga naka. To in ya buɗe maka, me za ka yi? Sai ka zo ka duba, ka danna na ka samu waɗannan kamar da gani. Sai mu danna kan more. Na danna kan more, to sai ku bari ya wuce. To abin da za ku yi, sai ku yi ƙasa kaɗan, ku yi scroll ƙasa kaɗan, ku yi scroll kamar da ku gani. Sai ku zo ku nemo inda aka sa speed and save ɗin nan. Kun ga nan guraren nan, za ku danna speed and save. Ku tabbatar kun taɓa nan guraren. Idan kun taɓa wajen, gashi nan zai buɗe muku shafi kamar haka. To yanzu wannan account, kamar da gani, ban yi activating ɗin shi ba. Abin da za ku yi, sai ku zo ku danna 100%. Misali ko danna 100% ɗin haka, sai ku zo ku danna nan guraren ƙasa, active speed ɗin nan and save, kamar da kuka gani. Sai ku danna shi haka kamar da kuka gani. To gashi sun ce mana "Congratulations, your speed", gashi nan, "save is now activating will be", gashi nan save 100 kaza ne. Sai mu danna start. To kamar da kuke gani, yanzu account ɗin mu haka gashi ya rubuta active a nan. To in kuka ga naku ya zama active, to yanzu duk wani transaction da za ku yi, za ku ga balance ɗinku na taruwa a nan. To da ya taru, za ku iya withdraw ɗin shi. Bari ku gani account ɗaya, account ɗina da na yi withdraw ɗinsa, kuma ina jin jiya jiyan nan na buɗe ma. Ni ma ban san da wajen ba gaskiya, sai shekaran jiya na buɗe jiya. To yanzu har na yi withdraw wajen 400 a ciki, da yake na ɗan transaction da inda kana transaction za ka samu dai. Bari in shiga ɗaya account ɗin ku gani. Yanzu gashi na shigo account ɗina wanda na yi. To yanzu zan zo in ƙara duba wajen inda na yi speed ɗin nan kamar da ya gani. Zan zo in duba ku ga yanda abin yake. Yau sai in danna in shiga more ɗin nan kamar yadda kuka gani dai. Yawa, sai in taho ƙasa, in yi ƙasa, in so scroll ƙasa kaɗan kamar da ya gani. Ga speed ɗina da na yi da na buɗe a wannan account ɗin kamar da kuke gani. To bari ya buɗe ku gani. In har kana transaction da account ɗinka, gaskiya zaka na samun speed ɗin nan sosai yana tarawa kamar da ya gani. Gashi yanzu nawa ba ko sisi kamar da ya gani da na sa, amma kamar da ya gani gashi kun gani na tara wajen 400, na yi plus 400, ga inda ne minus ɗin na tura ta akan balance ɗina kenan. To haka za ku ga balance ɗin da ku, in dai kun buɗe speed ɗin, za ku ga balance ɗin da ku samu a nan. Za ku danna withdraw. Kuna danna kan withdraw ko zai nuna muku akan balance ne, zai nuna muku gaba ɗaya za ku cire. Sai ku danna all, ko za ku danna withdraw, shikenan za su koma kan ainihin main balance ɗinku. Haka dai tsarin yake. To da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Na gode, kar ku manta da liking. Wanda bai mai subscribing ba da mai subscribing, I like, I share domin wasu amfani. Na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Kusance da wannan channel ta Hamraz domin kawo muku update masu kyau.